Wannan bidiyo ne zai koya maka yadda za ka buɗe Binance da yadda ake amfani da shi da yadda za ka yi verifying. Dan yau ne ka fara cin karo da bidiyon namu, da Allah kar ka manta ka danna mana liking, kuma sannan kar ka manta ga wani alaman subscribing nan ka danna mana, domin yin hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen kawo muku sababbin bidiyo wanda za su amfana da ku. Muna godiya. Kai tsaye za mu shiga cikin wannan shirin, ku biyo mu. Na farko, kana shiga Telegram ɗinka, ga alamar link ɗin nan, gashi nan, sai ka danna kan shi. Kana danna kan shi zai wuce da kai ya kawo ka browser. So zai kawo ka nan. Idan ya kawo ka nan, sai ka zaɓi option. Za ka iya danna kan connecting Google ɗin nan, which Google ɗin nan, ya danganta da wayan da kake da shi. Bayan ka danna zai kawo ka nan, ka zaɓi email ɗinka. Bayan ka shiga ka danna confirm. Idan ka danna confirm, ku tsaya ku kula sosai. So gashi nan yana search, shine gashi nan. Za ka ga maybe zai iya kin. Idan ya ƙi, za ka iya ɗan dawo baya. Idan ka dawo baya, ga wani guri nan da aka danna sa verifying. So muna ƙara gwadawa ne, bai yi ba. Sai ka danna wannan verifying ɗin, gashi nan a ɗan ƙasa. Duk zan muku alama yanda za ku gane. So idan ka danna wannan verifying ɗin zai kawo ka nan. So gashi yana searching. To gashi nan yana searching, ya ce mu je mu downloading ɗin application ɗin. Sai ka danna wannan gurin verifying which Binance application. So gashi nan mun shiga kai tsaye, muna da shi dama. Gashi nan mun shiga, zai ce to mu ƙara yin connecting da Google namu. Ba wancan gurin zamu danna, na tsakiya. Ga guri nan da aka rubuta connect with Google, zamu danna connect. So zan dan wuce muku gurin saboda akwai email ɗina da yawa. To mun wuce gurin, mun ƙara yin connecting. A nan za ka zaɓa Google Authenticator ko kuma wancan na saman. To mu za mu zaɓi na saman. Idan wayarka tana da thumbprint zai baka ka sa thumbprint. Mu na fuska ne, gashi nan za mu yi amfani da shi. Gashi nan za ga na sa fuska na, gashi nan ya wuce. To kai tsaye idan ya wuce da kai nan, gashi nan mun riga mun buɗe, verifying kawai ya rage. So za mu kuma danne verifying ɗin nan. Ku ba hankali, ku tsaya ku kula sosai. Bayan mun danna verifying zai ce mu zaɓi ƙasar mu. Gashi nan mu ƙasar mu Najeriya ne, za mu ci continue. Bayan mun sa continue, zai ce mu ba da sunan da muke so mu yi amfani da shi a Binance. Ga nan zan sa Kin Update domin ni ina da account, kawai na yi ne domin in kwatanta mutane yadda za su yi amfani da shi. Nan gashi zan sa new update. Sunan ka ka sa ɗayan a farko, ka sa ɗaya a ƙasa. To nan za mu ƙara zaɓar ƙasar mu, gashi nan. Nan kuma za ka sa shekarunka. Idan ka manta za ka iya zaɓar shekaru ƙasa, amma ka tabbatar ka riƙe shekarun da ka sa. Gashi ina ta tunanin wanne shekara zan sa. Gashi nan zan sa 2000. Nan zan sa watan ɗaya. So nan zan sa 15 ne, ina ji ga wata na sa. Bara mu gani, 15. Gashi nan za mu ci continue. Bayan mun ci continue, gashi nan za mu sa address. To za mu sa Kano. So bayan mun saka Kano, ina ta tunanin abin da zan saka ne. Sannan ku rinka danna mana liking da Allah bidiyon nan, yin hakan yana ba mu ƙwarin gwiwa wajen kawo muku abubuwa na ci gaba. Gashi nan za mu sa Kano, Kano. Gashi nan na sa Kano. So zan ƙara ci gaba, zan danna continue. Gashi nan, nan zan sa copying code. Za ka iya sa 1235 da yanda ka saka zai. Idan ka sa 1235 ko kuma ka sa zip code na garinka. So gashi nan, nan ma zan kuma sa Kano saboda a taƙaice. Za ka iya sa local government ɗinka nan. Bayan ka sa, ka ci continue. So bayan ka ci continue, gashi nan ya ce BVN muke da shi ko national ID card. To za ka iya zaɓar duk wanda kake da shi. Duk wanda ka zaɓa nambobin za ka sa. Za mu zaɓa national ID card. Ba sa zan ba saboda ni ina da account, ba zai yi ba. Idan na sa za su yi banning ɗin ɗaya account ɗina kenan. So gashi nan ba ni da shi, zan yi back ne. Na yi kamar zan sa, to zan dawo baya. Idan na dawo baya zan wuce muku account. Kowa da ya saka zai fice da shi. Za su yi verifying ɗinka, only 24 hours za su verifying ɗin account ɗinka. To gashi nan mun dawo baya, zan shiga. Kun ga babu verifying, kawai dai na kwatanta ne yanda zai. To gashi nan zan ɗan danna alaman tambarin Binance ɗin nan. Gashi nan kun gani. To zan danna P2P. Ok, nan na ɗan duba kan account ɗin nawa ne, babu verifying. To ga inda aka rubuta P2P nan, zan koma dai har ila in shiga in nuna muku. Yauwa, ga wani guri nan da aka rubuta P2P, shi za ka danna. Gashi nan za mu duba. So kun ga price ɗin dollar ma yanzu gashi nan yana 1,850.